Wannan shine darasi na 18 idan ban yi kuskure ba. Malam Musa, kuna lura da lambar darasin ko haka ne? Wannan shine darasi na 18. Mun tsaya inda Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa wa hadha al-fadlu fi ittiba'il janaiz innama huwa lirrijali duna an-nisa. Yace dukkanin falalar da aka ambata da lada da aka ambata cewa raka gawa makwancinta abu ne mai lada, aiki ne mai girma a wajen Allah, amma tare da haka aikin nan na maza ne banda mata. Innama huwa lirrijali dunan nisa, an kwadaitar da maza ne banda mata. Linahyin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama lahunna an ittiba'iha, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mata bin jana'iza, wa huwa nahyu tanzihin, amma hani ne wanda yake fa'idantar da karhanci, ba hani ne na haramci ba. Faqalat Ummu Atiya, Ummu Atiya Allah ya ƙara mata yadda take cewa kunna nunha, fi riwayatin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu mata ya hana mu an ittiba'il janaizi, ya hana mu raka gawa makabarta banda mata. Walam ya'zim alaina, amma kuma bai tsananta hana mu din ba, wato bai rufe mana ƙofa ba gaba ɗaya. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya son ya ga mata a cikin wato tawagar raka jana'iza makabarta. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad da Sunanul Baihaqi, yana cikin Al-Mustakhraj na Al-Ismaili, wa hiya riwayatun lil Bukhari ta'liqan. Sai ya ce wala yajuzu an tutba al-janaizu. Mala'ikun ga wurin ko shafi na 70 daidai. Wala yajuzu an tutba al-janaiz bima yukhalifu shari'a. Haramun ne a raka gawa da wani abu wanda ya saba wa shari'ar musulunci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bin gawa da shi. Wa qad jaa an-nassu fiha ala amrayni. Akwai abubuwa guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su, ya hana bin mamaci da su. To ba su kadai ba, duk abin da ya saba wa shari'a haramun ne a bugawa da wannan abin. An ambaci raf'u sauti bil buka, daga murya da kwarmato na ihu na kuka. Haramun ne ana bin gawa ana ihu, ana kwarmato, ana kuka. Wane irin kuka? Wane kuka shari'a ta hana? Wanne kuka ne aka haramta? Na kwarmato. Kukan da za a yi kwarmato, a yi ihu har a kai ga faɗuwa a ƙasa, kuma a kai ga yaga riga, a kama wuyan riga a yaga har ƙasa. In mata ne su kai ga cizgar gashi. Ina fata muna fahimta, wannan shine kukan da aka haramta. Amma gudanar hawaye, hawaye kawai ya gudana a idan mutum, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi masa mutuwa ɗansa Ibrahim, da aka yawayi gari Allah ta'ala ya karɓe shi, sai aka ga hawaye a idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innal qalba la yahzan. Manzo Allah ya ce innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabb. Yace zuciya tana jin raɗaɗi na wannan bala'i da ya faru, kuma idanuwa suna gudanar da hawaye, amma baki kuma ba abin da za mu faɗa sai abin da zai dace da yardar Allah. A baki ba za mu faɗi wata magana wacce za ta jawo mana fushin Allah ba. Ba za mu ce mun shiga uku, ba za mu ce mun shiga uku mun lalace kaza da kaza, irin waɗannan lafuza duka ba za mu faɗa ba.
Ba abin da za mu faɗa a baka sai abin da ya dace da yardar Allah. Mala ya ce wattiba'uha bil bakhur. Abu na biyu kuma, raka gawa da turaren wuta. A kukkunna turaren wuta, wasu su shige gaban gawar suna haka, ana cewa wai ƙanshi, ko saboda ƙanshi, ko saboda wani abu, ko wani camfi, ko dai menene. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wa dhalika fi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, wannan hani ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce la tutba'u aljanazatu bi sautin wala nar. Manzon Allah ya ce haramun ne a bugawa ana kwarmato, ana ihu, kai ko da wannan zikiri din ne da ake bayarwa ana amsa. Kusan akwai wata bid'a, ban sani ba nan dai, mu dai alhamdulillah babu ko. Wani kawai sai ya dinga cewa la ilaha illallah, Allahu akbar, sai mutane su dinga abin nan amsa masa baki ɗaya da murya ɗaya, ya wuce gaba shine zakara. La ilaha illallah, ana ɗauke da gawa yana ce musu la ilaha illallah, Allahu akbar, sai su haɗa baki la ilaha illallah. Eh, babu, alhamdulillah. To kada Allah ya kawo ta, Allah ya ƙara kiyaye mu. Bid'a ce. In ka hana shi ya ce to yanzu kai malam la ilaha illallah kake hanawa, yanzu kai malam da la ilaha illallah kake faɗa. To kaga wannan bai fahimci addini ba kwata-kwata. Ba da la ilaha illallah ake faɗa ba, ana faɗa da abin da ka kawo wanda manzon Allah bai yi ba. Kusan wani abu abun mamaki, wai Abdullahi ibn al-Mubarak ne, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Idan aka yi kiran sallah na biyu da asuba, aka kiran sallah na biyu, ba alfajir ya keto ba kenan, me za ka yi? Rakatai alfajir ko raka'a nawa? Raka'a biyu. Shikenan yana kusa da wani mutum, sai mutumin ya tashi ya raka'a biyu ya yi sallama, ya ƙara tashi ya yi wata raka'a biyun ya yi sallama, ya ƙara tashi ya yi wata raka'a biyun ya yi sallama. Raka'a nawa kenan? Shida. Zai ƙara tashi ya yi wata raka'a biyun, ta bakwai, takwas kenan. Ya ce masa, malam, malam, raka'a biyu fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi kawai, sai kuma ya jira a tada sallah. Sai ce masa, wai kana ganin Allah zai mun azaba ne dan na yi sallah? Yace atara anna Allah yu'adhibuni an sallait? Me na yi ne? Ba raka'o'i nake tai ba? Wai kana ganin na yi laifi dan na yi sallah? Sai ce a'a, inna Allah la yu'adhibuka an sallait. Yace Allah ba zai ma azaba ba dan kayi sallah, walakin yu'adhibuka an khalafta rasulallah. Amma Allah zai maka azaba kan saba wa manzon Allah. To ka gane shine su abin da ba sa kallo, ana maganar saba wa manzon Allah. Abin da kai ya dace, sai ce Allah ba zai ma azaba akan sallah ba, amma zai ma azaba akan saba wa manzon Allah. Kun gane jama'a? Aka yi gaya masa saboda ya koya masa karatun, dan ya gane me ma'anar karatun. Aka ce sunna, aka ce bid'a, ba wai ita wannan bid'a din abin nan ko ashar ce, in aka yi ashar ka ci dama ka san ai ashar ba abu ne mai kyau. Ina ba da muna fahimta. A'a, zai iya zama zikiri, zai iya zama sallah, zai iya zama ruku'u da sujada, amma in dai ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, sai a ce ka bari ka yi karantarwar manzon Allah. Shine magana, shine abin da ake nufi. To amma sai ya zama su abin da suke kallo ai alkhairi ne, ai zikiri ne, ai sallah ce, ai azumi ne, a watan azumin tsofaffi. In ka ce masa ba wani azumi, azumin tsofaffi, Rajab ɗin nan ko ce ai watan azumin tsofaffi ne. Wasu masha Allah suna fara azumi tun daga watan azumin tsofaffi ɗin nan har Ramadan. To ai addinin musulunci mai ina ne aka samu wannan watan azumin tsofaffi? Kuma abin mamaki, wannan watan da ake cewa watan azumin tsofaffi, ba Rajab, Rajab kenan ba? To in aka shigo Sha'aban, a sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumta Sha'aban 'Yan kwanaki kaɗan ne kawai baya azumi a cikin wata. Shi Sha'aban ɗin wanda yake gaba da Ramadan, daga shi sai Ramadan, shi manzo Allah yake azumi. To amma sai su ce wannan shine watan azumin tsofaffi, sai su yi azumin a wannan watan wanda shi a sunna manzo Allah baya yi. In Sha'aban ɗin kuma ya kama, su ce watan sallar tsofaffi. Ina ba ta muna fahimta. Watan azumin tsofaffi da watan sallar tsofaffi. Jama'a, ko ni kaɗai na san wannan ne? Na ga ba ku san watan sallar tsofaffi ba? Eh? Eh, watan sallar tsofaffi suke cewa Sha'aban. Da watan sallar tsofaffi sai watan azumi, sai watan tashin alhazai, sai watan da Hausa, sunayen watanni da Hausa. To Rajab suna ce masa watan azumin tsofaffi, Sha'aban suna ce masa watan sallar tsofaffi. Kajin aka ce sallah, kaga ai ba za a yi azumi ba. Shi kuma a sunna azumi ake yi. Ina fata muna fahimta. Mala ya ce akhrajahu Abu Dawud wa Ahmad. Wannan hadisin yana cikin sunan na Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Yace wa fi sanadihi man lam yusamma walakinahu yataqawwa bi shawahidihi al-marfu'a wa ba'd al-athar al-mawqufa. A cikin isnadin sa akwai wani rawi wanda yake mubham, aka ce an rajulin, sai aka ce an fulanin, an fulanin. To wannan yana sa hadisi ya zama mai rauni. To amma hadisi mai rauni yakan samu ƙarfafuwa ya zama hujja, ya zama dalili a shari'a idan akwai wasu hadisan da suka yiwo gayya suke ɗauke da irin ma'anarsa. Idza kana lahu shawahid, wato idan wasu hadisan daban suka zo da irin ma'anar da yake ɗauke da ita, to ko yana da rauni sai su cicciɓo shi, sai su ɗago shi, sai ya zama hujja. Yace wa amma shawahidu, amma hadisan da suka zo da irin wannan ma'anar suka ƙarfafi shi wancan hadisi na Abi Huraira, la tutba'ul janazatu bi sautin wala nar. Yace fa an Jabirin, ya zo daga Jabir ibn Abdullahi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu naha an yutba al mayyitu, an yatba al mayyitu sautun aw nar. Daga Jabir ibn Abdullah shi ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a bugawa da kwarmato ko kuma da turaren wuta. Qala al-Haythami, Haythami cikin abin az-Zawaid yake cewa rawahu Abu Ya'la wa fihi man la dhikra lah. Yace Abu Ya'la ya rawaito wannan hadisi na Abu Jabir, amma shi ma dai yana da targade a cikin isnadinsa, akwai wani wanda ba a ambace shi ba. Wa ibn Umara, an rawaito daga Abdullahi Ibn Umar qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tutba'a janazatan ma'aha rannatun. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a bugawa tare da macen da take ihu, take kwarmatu, wato anna'iha ko arranna. Su a zamanin jahiliya har ɗauko ta ma haya ake yi. Zabiya kenan, zabiya mai kwarmato, mai ihu, mai sauti. In aka yi mutuwa, musamman mutuwar ta zama ta attajiri, sai a yiwo hayar ma masu kuka, sai a yiwo hayar zabiya mai sauti wacce za ta yi ta kwarmato, tana ihu, tana faɗin maganganu, tana faɗuwa a ƙasa, tana timuwa, tana yaga riga, tana yadda ɗan kwali, tana fusgar gashi. In ta gama kuma a biya ta, a biya ta kuɗin kuka, a yiwo hayar masu kuka. Wannan duk ana yi a jahiliya kafin zuwan musulunci. To bayan musulunci ya zo, mu kuma a wannan zamanin namu sai ga halin da muke ciki, sai ga jahiliya iri-iri tana bullowa cikinmu, musamman a ƙauyuka. Dole ne waɗannan matan su zo su zauna su biyar, su shida, suna ta kuka.
In aka yi mutuwa ba kuka a gidan gaba ɗaya, sai a ce wannan wace irin mutuwa ce? Wato ba a samu wasu sun zauna suna ta kukan ba, suna irin wannan kwarmato ɗin. Kuma bayan manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ana yin azaba ga mamaci da wannan irin wannan kukan, ana yi mamaci azaba. Yace akhrajahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya rawaito wannan hadisi, wa Ahmad da Musnad, da Imam Ahmad cikin Musnad, min tariqaini an Mujahidin anhu, daga hanyoyi guda biyu daga Mujahid anhu, daga wato abin Ibnu Umar, wa huwa hasanun bi majmu'i tariqaini. Wannan hadisi shi ma hasan ne. Yace wa an Abi Musa fi nahyi an ittiba'il mayyit bi mujmir, wa qad taqaddama lafdhuhu fi al-mas'ala al-faqra al-ba safha ath-thamina. Haka nan hadisin Abi Musa al-Ash'ari ya gabata. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana bin gawa da turaren wuta. Wa amma al-atharu, amma kaga athar, maganganun sahabbai da tabi'ai, fa an Amr ibn al-As, an rawaito daga Amr ibn al-As annahu qala, ya kasance yana cewa fi wasiyatihi, a cikin wasiyar da ya bayar kafin mutuwarsa, ya ce fa idza ana mittu, jama'a idan yau aka ce na mutu, fala tashabni na'ihatun wala nar, kada a tafi da zabiya raka ni makabarta tana ihu tana kwarmato, kada a ɗauko wannan tsohuwar mai ihu mai kuka ta raka ni makabarta, kada a taho da ita. Wala nar, kada a kunna turaren wuta a ce za a raka ni makabarta da turaren wuta, kada a yi haka. Wane ne wannan? Amr ibn al-As, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya nuna cewa a cikin wasiyoyinka in ka san akwai wata bid'a da ake yi a garinku, idan mutum ya mutu za a yi masa, to kai ma ka rubuta ka ajiye, ka ce in na mutu kada a yi min kaza, kada a yi min kaza, banda sadakar uku, banda ta bakwai, kada a yi min kowace bid'a. Yaushe za ka rubuta? A yaushe wai? Ba yaushe za a rubuta? Eh? 2000 nawa? 2057 ko 60? Ma'ana kana kalau ɗin nan kawai ka rubuta wasiya ka ajiye da samartakarka da ƙarfinka. Na'am? Ai akwai babin da za mu zo gaba kaɗan, abin da ya shafi wasici da rubuta wasiya. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi bai ma kamata ba mutum ya kwana biyu yana da wani abu da yake so zai yi wasici a kai, kuma ya kwana biyu bai rubuta wasiyar ya ajiye ƙarƙashin fulansa ba. Bai kamata wai ka kwana biyu baka tunanin cewa a tsakanin kwana biyu ɗin nan zaka iya mutuwa. Yanzu wa yake wannan tunanin? Ai ba wanda yake sawa kansa mutuwa, sai dai kawai ranar da ta zo. Ko? Amma wai ya kaddara ya ce to bari in rubuta wasiya saboda yanayin mutuwa. A'a, shi fa shine na ƙarshe, kowa gaba zai yi shi a bashi. Ina fata muna fahimta. Ba wanda yake wannan tunanin. Sai jinya ko? Jinyar ma sai ta yi tsanani sosai. To Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Yace akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito, wa Ahmad da Imam Ahmad. Yace wa an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce hina hadarahu al-maut, lokacin da Abu Huraira yake jinyar mutuwa, ya ce la tadribu alayya fistatan wala tatba'uni bimujmir. Abu Huraira ya ce idan kuka binne ni kada ku ce za ku yi wa kabari na rumfa. Wata bid'a ce kuma, aka binne kabari kuma sai a yi turaku, sai a yi masa rumfa. Wace rumfa? Aiki na gari kawai abin da ka tafi da shi shine rumfarka.
Wallahi abin da ka aikata kawai ayyukanka su ne rumfarka. Amma wata rumfa kai ko AC za a je a sama, duk ba za ta kai ba. Esinka yana nan kai kana yin sa yanzu cikin ayyukanka. Yace wala tatba'uni bi mujmir, ya ce kada kuma mai turaren wuta ya biyo ni, wanda ya kunna turaren wuta kar ya biyo ni. Wa fi riwayatin binar, kada ku biyo ni da wuta. Rawahu Ahmad, shi ma wannan yana cikin Musnad na Imam Ahmad, wasiya ta Abi Huraira, wa ghayruhu bi sanadin sahih, da isnadi ingantacce, kama ya'ti ba'da mas'alatin alhadith athani. Yace zai zo nan gaba. To sai mu tashi ita mas'ala ta 48 a darasi mai zuwa insha Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am ya Sheikh. Eh. Eh. Yawa, na farko akwai alhanut, shine turaren wankan gawa. Bayan an gama wanke gawa ana shafawa likkafaninta turare, ana kuma yayyafa turaren a cikin ruwan wankan gawar, wanda ake ce masa alhanut, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ij'alu hanutan. A cikin bayanin yadda ake wankan gawa, manzo Allah ya ce a sa turare na wankan gawa. Wannan daban ya tabbata a hadisi, shi turaren wankan gawa turare ne na ruwa na shafawa. Kowane irin turare ake da shi a gida, in dai na ruwa ne za a iya amfani da shi. Amma turaren wuta da za a kunna, shi wannan haramun ne, shine bid'a. Ko a gidan ko a ɗakin da ake wankan gawar a kukkunna turaren wuta a rarrataya, ko kuma a zo ma a riƙe turaren wutan za a raka gawar da shi har makabarta ana zagaye da ita, wasu sun yi gaba da turaren wuta, wasu suna bayanta da turaren wuta ana tafe, shine wannan hadisai suke magana. Amma turaren da za a sa cikin wankan gawa, ruwan wankan gawa, ko a shafa jikin likkafani, wannan yana cikin sunna, yana cikin yanda ake wankan gawa kamar yadda hadisan suka nuna, hadisin Ummi Atiyya, kama yanda ya gabata ne ko zai zo? Zai zo nan gaba. Na'am. Na'am.
Hanyoyin da kai magana wanda ake
Eh, zabiya masu ihu da kwarmato, matan da ake eh.
Yi musu azaba.
Wannan maganar haka ne kan musamman kama a ƙauyuka, jahilci ne mana. Jahilci.
Ake musu azaba da su ba su sani ba.
Dama kowanne zunubi ko kowanne abu da zai zama laifi, ai baya zama laifi akan mutum sai in ya san cewa ba daidai ba ne. Ko? Ai kowanne abu da zaka aikata in baka san ba daidai ba ne, ai ya zama kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ai al-mu'akhadhatu ba'da al-ilmi. Ai ana kama mutum ne bayan ya san cewa kaza hukuncinsa kaza. Amma bai san hukuncin ba, kaga jahilci ne, yana cikin jahilci. To musamman a ƙauyuka, kamar yadda nake ba da misali, ana cikin jahilci. Ana cikin jahilci, akwai matan da aka yi mutuwa su za su tattaro su zo su zauna su ta wannan kukan. Kuma ana ganin in ba a yi hakan ba, ba a yi wa mamacin kara ba, ba ma nuna muhimmancinsa ba. In aka zauna aka yi mutuwar ba a yi wannan timuwa a ƙasan ba, a yi kuka ba, ba a yi mun shiga uku mun lalace, ba a yi abubuwa ba daban-daban. To sai ake ana ganin kamar wannan ma rashin muhimmantar da shi mamacin ne. Eh. Na'am malam.
Da makabarta haka idan ka je za ka ga wasu ba wato farare haka an
Akan an gina ma? A sa kwatanniya a zuba ruwa. Ta babbar magana. Ai wannan kai tsaye ke cin karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Jabir ibn Abdullah cikin Sahihu Muslim ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yubna ala qabr aw yujassas aw yuq'ada alai. Jabir ibn Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin gini akan kabari. Gini akan kabari, musamman a makabarta, a kai gawa makabarta kuma a yi gini. Makabartan nan ta musulmi ce baki ɗaya, kuma makabartan nan ana maimaita ta bayan wasu shekaru sai a dawo kuma a sake binne wasu mamata. To amma sai shi kabarinsa su zo su sa siminti su kwaɓa, su gine, su nemo wasu fararen duwatsu a watsa kamar yadda ka faɗa, a ajiye kwatanniya, a zuba ruwa, a yi waye. Duk bid'o'i ne, kuma duk 'yan Tijjaniya ne suka jawo wannan, duk 'yan ɗariƙu ne suka jawo mana waɗannan bidiyoyin. A ce wannan kabarin shehi ne, wannan ruwan ma wasu suka je sai a ɗan sa kofi a ɗiba sai a kurɓa, ana neman albarka da tabarruki. To ba irin abin da ba za ka gani ba in ka je ka leƙa makabartun da suke da ƙarfi a wurin ko makabartun da suka kai shehunan su wurin, za ka yi mamaki. Ba wani bayan an yi ginin kuma a zo a sa keji, a sa shi a keji, a yi keji abin nan, a sa keji haka a kewaye da ƙarfe, a yi rumfa, a yi keji. Kun ji dai a cikin hadisi yanzu, a sa shi a keji. Ku bar shi ma da abin da yake gabansa, ba kun sake sa shi a keji ko? Ku bar shi ma, ba ku san kejin da yake ciki ba. To amma a ƙare masa wani kejin kuma a sa shi a wani sel ɗin. Kabarin ai sel ne aka ƙare wa kabarin da ƙarfe. Kun san sel ɗin da yake ciki, kawai ku nema masa gafara, ku yi masa addu'a. Amma an ƙara sa shi a sel, an yi rumfa, an ɗauko kwatanniya, an zuba ruwa, an yi siminti har da fenti, an yi wa kabarin fenti, an yi inda mutum zai zauna. To babban tashin hankalin da bala'in duk ba wannan ba ne. Babban bala'in shine aje kuma ana roƙonsa koma bayan Allah. Aje kuma a samu wuri a zauna wai ana gaya masa, shehu, abin nan an cire subsidy, fetur ya tashi, zumunci ya yi ƙaranci, an kasa ziyara, an kasa zumunci, shehu, fetur ya tashi. Shine wani malami ya ce wallahi da yana raye shi ma haka zai sai fetur ɗin yanda kuka saya. Shi ma ba abin da zai iya yi. Wallahi shi ma da yana raye haka zai saya, haka shi ma zai je a zuba masa. Allah ake roƙo ba shehu ba. Roƙon mamaci koma bayan Allah shirka ne, kafirci ne, bala'i ne babba. Duk sauran waɗannan ana ta cewa bid'a ne, bid'a ne, amma nan kafirci ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum, sai ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. In kun kira su ba sa ji, Allah ya ce ko sun ji ba su da ikon biyan bukatunku. Kai ba a ranar gobe kiyama za su zame muku makiya, suna tsine muku, kuna tsine musu. Wa yal'anu ba'dhum ba'da, su dinga tsitsineniya. Wannan yana suna tsine wannan, shi shehun yana tsine musu, suna tsine masa. Yana cewa ba shi yasa su ba, suna cewa ai kai ne. To wannan shine babban bala'in. Duk wannan kwatanniyar da karfan da ginin da duwatsun duk da sauƙi, saboda duk bai kai shirka ba. Babban bala'in aje ana kiran wani koma bayan Allah. Abin da za a roƙi Allah a koma ana roƙon gawa wanda bai san kai maka san inda yake, shi ma bai san inda yake ba, san waye ba ma. Wani kabarin ba amma san na waye ba, kawai jita jita ne aka ce nan an ce kabarin wani. A haka suka je a Sudan ake ba da labari, wasu 'yan China sun zo suna Suna yin abin nan flyover. Flyover ce da za a yi ta akan teku, akan kogi. To wani ɗan China, ana cikin aikin, ɗan China ya faɗo, ɗaya daga cikin ma'aikata ɗan ƙasar China ya faɗo sai ya mutu, ya karye a wuya, ya mutu, aka binne shi. Kawai bayan shekaru sai aka zo aka yi wa kabarin nasa wani gini, aka ce wai Alwali Sini. Wallahi wani ɗan China wai sai aka koma ana zuwa tabarruki a kabarin nan. Shi fa flyover ya zo ginawa fa ya faɗo. Wallahi flyover ya zo ginawa ya faɗo. Kawai daga baya sai suka mai da shi wani kabari ne na wani babban shehi, suka ce wai Fakisini, wani wali ne wai daga China. To kaga wannan mewa arne ne ma ba musulmi ba, ko masu aƙidar ma ba Allah, ‘'yan China masu aƙidar ma su ba ma su yadda da Allah ba. Ya faɗo kawai suka baya kawai kabarin su suka je suka gina, aka koma ana ziyararsa. Dan yadda ake masa ina ji ba a yi wa kabarin wanda ya cika da diwani ɗin nan. Wallahi Allah ya rufa asiri. Barakallahu fikum.